Wata rayuwa cikin duhu, ilimi jigon tafiya. Tausayawa nake ta yi idan na ga matan karkara. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara, kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka to wata ran shi za ka yi girbewa. Alkhairi ko sharri ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga sakayya kafin aje wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Yanzu inna, sabida Allah kin san halin da kike ciki a yanzu kika ɗauko ma kanki wannan aiki da rana haka.
Haba Indo, kin san ni ce da girki. Idan ban dafa abinci ba to me za mu ci?
Inna, ai ko menene kina iya bari idan na dawo in yi.
To Indo, je ki ajiye kayan talla. Ki je ki ɗauka fura ki sha, sai ki zo ki taya ni.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa.
Inna, lafiya kika zo nan kika yi zaune a dare haka a yayin da kowa yake kwanciya yana hutawarsa?
Haƙiƙa dare ya kasance wani nau'i na hutu a wata rayuwa, kamar yadda yake wani nau'i na tunani da damuwa a wata rayuwa. Rayuwa ta kasance a bisa yanayi biyu. Za ki ga wata rayuwa tun farkonta har ƙarshenta tana cikin wahala da ƙunci, yayin da wata rayuwa take cikin daula da jin daɗi. Ke yarinya ce ƙarama, ba za ki fahimce ni yanzu ba. Abin da nake so da ke shine ki zama mai jajircewa akan abin da kika sa a gaba.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ke mutuwa, ke mutuwa. Abu ta riga mu gidan gaskiya. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Abu, Abu ta mutu. Wayo Allah!
Me ke faruwa ne? Me ke faruwa?
Abu ta zama babu. Wayo Allah!
Ba kuka za ku yi ba. Ku daina kuka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce baya tare da mutumin da aka yi wa mutuwa ya yaga tufarsa ko ya daki fuskarsa ko ya riƙa yin sabbatu irin na mutanen jahiliya, kamar dai wannan halin da na tsince ku a ciki yanzu. Saboda haka ina so ku dawo hayyacinku. Addu'a ita ce ta fi soyuwa ga mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsa, ba irin wannan abin da kuke yi yanzu ba. Ku daina, musulunci sam bai zo da wannan karantarwar ba. Allah ya ji kan baba, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Mu kuma idan tamu ta yi, Allah ya sa mu cika da imani.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Rayuwa mai inganci ita ce rayuwa kan musulunci. Rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Ɗan uwa mai gyara kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka to wata shi za ka yi girbewa. Alkhairi ko sharri ba wanda za
Alaikum assalam. Sani?
Wani zan tafi, na shirya.
To. To ai ba damuwa. Ka riga ka haito kenan go?
Insha Allah.
Madalla Sani. To sai yaushe kenan yan ka tafi?
To wannan karon ina tunanin zan ɗan daɗe saboda yanayin karatu. Amma insha Allahu zan ɗan riƙa yi muku aiki akai-akai.
To.
In Allah ya yarda.
To ba damuwa. Ba damuwa Sani. Allah ya tsare. Kuma Allah shi kai ka lafiya.
Amin.
Sannan ka yi bankwana da ita guggon taka?
A'a.
To a ya kamata ku yi bankwana saboda ka san ta yadda take. Ko?
Gogo ni zan tafi, na shirya.
Allah ya kiyaye.
Eh, amma Baba ina Zali da Indo?
Eh gaskiya ne. Zali da Indo yanzu nan sun ka fita. Sun je daji domin su mana icce.
To idan dai suka dawo sai a faɗa musu ni na tafi.
Ba ku ne.
Yawa.
Za su.
Yawa.
Za su ji Sani. Za su ji Sani. Allah ya tsare kaji. A'a. Ina Sani dakata. Ai na tuna.
To.
Tunda kai abdin ne. Don Allah ka sa idanu kuma ka kashe kunnenka da kyau. Duk ka ji ana wani muhimmin gagarumin ɗaurin aure ko zanen suna Ka gane? In dai maroƙa da makiɗa za su tai wurin, to ka gaggauta sanar da ni. Ko da saƙo ne ka aiko min. Ka san dalili? Son nake ni ma in dunga hanzarta ina shiga can ciki ana dama da ni. Ka ji, Sani?
To shikenan Abba, ni zan tafi.
Yawwa, don Allah ka kakkamanci. Saboda ina son wata ran sarautar kiɗan ta tashi daga ƙauye ta koma birni. Ka ji Sani, Allah ya tsare. Kai. Wallahi kai, ina Tumbagaje?
Mai gida na kai na.
Ya kin ka ji kalangun ga? To baki ce min komi ba.
Ba ƙaramin alfahari nake da kai ba.
Eh.
Sabida ko gidan biki ni ta yi ana cewa ga mata Audu Maroƙi, ba ƙaramin daɗi nika ji ba.
Ah, kuma kin san duk wanda ya ganki.
Ina jin daɗin bugun gangar haka mi kullum.
Bari zuga ni Tumbagaje. Bari zuga ni Tumbagaje, Tumbagaje.
Kakka sa ni rawa.
Ke har sai na maki waƙa.
Kakka sa ni
Tumbagaje, Tumbagaje.
Yara, bari in koma ka yara su isko ni.
Ya Tumbagaje, ai Tumbagaje kake damu. Insha Allah duk da na ji za a wata gagarumar gasa ta makiɗa, to ba nan karkarar mu ba. Wallahi ko birnin Sin ne sai na tai.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
Ai ni abin farin ciki na na.
Ai shi yasa kin ka kin kwanta min gare. Allah ya sa Tumbagaje, Tumbagaje, Tumbagaje.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Allah sarki. Allahu akbar. Indo? Tauraruwan mata. Indo, Indo. Tauraruwa a cikin tauraru. Kai horon mace alkibban mata. Ita baka duk inda kin ka ganta dan daka an kai ta. Allah sarki Indo. Allahu akbar Indo. Duk gidan da babu Indo, to wannan gida ai ya zama kongo. Indo, Indo. Allah sarki. Zali. Allahu akbar Zali. To, Zali do Allah. To ki gaishe min da Indo. Wallahi Indo.
Rabbana kare mu shiga wata Rayuwa.
Allahu akbar.
Ya Rabbana fishe Cikin wata rayuwa.
Baba Indo.
Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Ya an girman gonakin nawa?
Ai karkara komi na tafiya daidai. Damana ta tafi da kyau. Insha Allah. Insha Allah.
To, shanu fa?
Shanu su ma sun sha ruwa zai kyau, yara na can wurin su.
Lahiya sarki. Hakimi mai takalmin ƙarhe, kowa ka taka ya taku. Sarauta maganin matsoraci. Teku ba jira sai kwalfa. Allah ji kan kakanka, Allah ji kan hakimin 'Yan Tunga ɗan Dela. Allahu akbar.
A'a, sarki Kalangu.
Allah shiga hon. Allah ji kan.
Ina mai hada? To a tai a dibo shanu nan don kada su shiga cikin gonakin mutane. A hanzarta.
Masha Allah.
Eh, a hanzarta.
Allah shi ƙara ma nasara.
Sarki Kalangu, bismillah.
To, madalla.
Bismillah.
Allah shi ƙara ma nasara.
Sarki Kalangu.
Ina jin ka, Allah taimake ka.
Ni na ce a nemo mani kai.
To.
Saboda wata muhimmiyar magana da nake so mu yi da kai.
Masha Allah. Masha Allah.
Yaro na wajena, wato Zakari.
To, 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 eh.
To ya zo man da zancen cewa ya ga yarinya ta wajenka kuma yana so.
To.
Shi ne na ce to ya bari a nemo ka, in ya so ni sai in shaida maka.
Ab. To madalla. Allahu akbar. Alhamdulillah. Ka ko ga Allah taimake ka. Wallahi na ji daɗin wagga magana.
Amma sai dai ɗiyan nawa wace ciki, saboda ɗiyan nawa biyu ne.
To, ya ce mani sunanta Indo.
To. To Allah ya taimake ka.
Ina jin ka.
Wanga al'amari na ji daɗin shi. To amma wani hanzari ba gudu. Saboda akwai yaro na nan ɗan wajen sarkin noma. Tun yarinyar nan na ƴar ƙarama, yaron nan yake ta neman ta. Amma Allah ya taimake ka, in ka amince, me zai hana a neman mashi ƴar uwar tata Zali? Kaga in sun daidaita, yana son ta, tana so, sai a haɗa su tare a yi bikin nan gaba ɗaya.
Ba komi, wannan ma yana da kyau.
To, masha Allah.
Eh, da nan ne zuwa kwana 2.
To.
Zan neme ka sai mu ci gaba da.
To, ya yi daidai, Allah ya taimake ka. Ya yi daidai. Wanga al'amari ai yayi. Yayi, Allah ya taimake ka.
Sannan kuma.
To, Allah ya taimake ka.
In an jima da yamma.
To.
Ka turo yaro sai a ansan ma kwano 5 na gero.
Kuma har da wani abu. To ai ba komi. Ai ina Allah ya taimake ka. Ko da Allah ya sa ba a samu ma aikawa ba, ni zan dawo da kaina.
To, madalla.
Sai a ansa. Allah shi ƙara ma nasara. Allah shi ƙara ma nasara. Sarauta maganin matsoraci. Ina ka hito alheri, ina za ka alheri. Sarkin da babu iri ne. Zauna hanka lahiya, huta hanka lahiya, da baka lahiya. A'a. Wanga al'amari aiko. Bari a hanzarta zuwa gida.
Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa.
Tumba, ruwan ne? Ai Tumba, ‘ya'ya mata da kike gani, to jari ne. Saboda ki dibi yadda alheri kai ta shigo mu ko ta ina.
Sosai kuwa, ai mu bana kakanmu ce ta yanke saƙa.
Shi yasa kin kaga cikin satin nan zan aurar da su. Saboda gudun kada wata matsala ta shiga.
Ya yi sauƙi, ya yi komai sauƙi.
Yanzu duka sauƙi wallahi.
Dan sammo min goron ko?
Kai Tumba. Tun da safe sai da baki wani ƙwari. Ai ba haka an fice goron nan.
Bani babban.
A wallahi ƙaramin da ka baki. Bari ma in sa shi a jihu.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga.
Ke Indo? Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari.
Na ji baba yana gaya ma Goggo. Ya sa ranar aurenmu.
Aurenmu ko dai aurenki?
Ni dai haka na ji.
Kina ji na ko? Abin da nake so in faɗa miki, Indo, ilimi da kike ganin sa yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, musamman a mutanenmu da suke zaune a karkara. Ke in dai taƙaice miki, a cikin ilimi ne zaki sanin ke wace ce a rayuwa. Ban fahimci hakan ba har sai da mai gidana da nake zaune a gurinsa a birni ya sa ni makaranta. Kin ga kuwa na ƙaru.
Ya sani dai dan Allah, yaushe za ka kai ni birni?
Indo kenan. In dai har kina so in kai ki birni, to za ki yi mun alƙawarin abu ɗaya.
Faɗi alƙawari.
Za ki yi? To komi rintsi, komi wahala, za ki yi karatu. Idan dai har kin mun wannan alƙawarin, ni kuwa zan kai ki.
Na yi.
Kin yi alƙawari? To shikenan. Ba damuwa. Zan kai ki.
Rabbana kare mu shiga wata rayuwa. Ya Rabbana fishe mu cikin wata
Sha'anin Zali na matuƙar damuna.
Kamar me?
Idan muka yi ta a dandali tana gaya ma ƙawayenmu ne ni har yanzu na cika ragwanci da lalaci, har yanzu ban cika asusu na biyar ba, ita ta cika na tara. Suna min dariya.
In ban da halin ƙuruciya irin naki, me abin damuwa a sha'anin Zale? Tunda kina ganin yanzu ko makaranta ta daina zuwa sai yawon talla. Sannan maganar cika asusu da kuɗi ai ba shi ba ne. Kawai ki gaya mata abin da kike nema yanzu ya fi wanda take nema. Domin takalmi bai da amfanin komai idan babu ƙafar saka shi. Indo, shakka babu, gamsuwa ta mamaye zuciyata akan maganan yayanki da yake faɗa miki ki yi karatu. Domin na tabbatar idan kika ɗauka wannan shawara, to za ki samu sauyi daga wannan rayuwa zuwa wata rayuwa maɗaukakiya.
To ni idan kika ga na yi aure na kammala karatuna da na ma yaya Sani alƙawalin haka.
To, Tanimu, sai a dage ga aiki. Kaga dai an riga an maka aure. A jajirce. Ita wannan kujera da har gani tamu ta gidan ga kasan tana da yan uba da yawa. To da zarar ku baka yi ƙoƙari ba, ba za a yi ka same ta. Nan ba wani abu ka sa ka same ta ba, ya danganta daga ƙoƙarin kaurin noma. Tunda kaga ga aure an riga an yi, to sai ka mai da hankali. Kaga yanzu shekara mai zuwa sai in baka gona can ta gabas, a ban maka ita gaba ɗaya, amma danganta daga ƙoƙarin ka fa. In baka yi wani ƙoƙari ba, ba wani abu da za a yi. Amma kaga ana baka waccan gona kuma sai naɗa kai riman sarkin noma. Ko ya gani? Yawa Tanimu, a dage, a dage, a jajirce.
Ai in Allah ya so baba, ba zan baka kunya ba.
Alhamdulillah Tanimu.
Kan musulunci, rayuwa mai sassauci ita ce rayuwa mai adalci. Yan uwa mai gyara, kar mu shagalta cikin wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Da abin da ka shuka to wataran shi za ka yi girbewa. Alkhairi ko sharri ba wanda za a yi canzawa. Tun duniya ka ga sakayya kafin aje wata rayuwa. Yaran bana fishe mu cikin wata rayuwa. Allah ka tsare mu shiga wata rayuwa. Mai kwaɗayi da ka daina kwaɗayi mabuɗin wahala ne.